Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauke ministocinsa guda biyu daga muƙaminsu tare da maye gurbinsu da wasu. Kotun Shari'ar Musulunci ta bayar da umarnin duba kwakwalwar Sheikh Abdul Jabbar Kabara bayan da ya gaza amsa tuhuma ko ɗaya da ake yi a kansa. Rundunar sojin Najeriya ta ce sama da mayaƙan Boko Haram 5,000 ne suka miƙa wuya a ƙasa da kwanaki 20. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai 76 tare da malamansu a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 24 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauke ministocinsa guda biyu daga mukaminsu. An sauke ministan noma Sabo Nanono da takwaransa ministan lantarki Saleh Mamman. A wata sanarwa da Femi Adesina, mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya fitar, ya ce ministan muhalli Muhammad Abubakar ne zai maye gurbin ministan noma, yayin da ministan ayyuka, ga wato ƙaramin ministan ayyuka Abubakar Aliyu zai maye gurbin ministan lantarki. Wannan ne karo na farko da shugaba Buhari ya sauke ministocinsa biyu a lokaci guda. Duk da dai ba a bayyana dalilin da ya sa aka sauke su ba. Sai dai Femi Adesina ya ce hakan wani mataki ne da shugaban ƙasar ya ɗauka domin kawo sauyi a ɓangare daban-daban na cikin gwamnatinsa. Gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu asibitocin masu zaman kansu a jihar. Gwamnatin ta rufe asibitocin ne bayan samun su da gudanar da aiki ba tare da izini ko rajista ba. A wata sanarwa da babban sakataren gudanarwa a hukumar asibitoci masu zaman kansu a Kano, Dr. Usman Tijjani Aliyu, ya fitar, ya ce asibitocin na gudanar da aiki ba tare da lasisi ba. An rufe asibitocin ne a ƙaramar hukumar Kumbotso a yayin da hukumar ke zagaye domin ganin yadda ake gudanar da al'amuran lafiya a jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan rufe asibitocin za a duba laifin da suka aikata, sannan a ɗauki matakin da ya dace a kansu. Hukumar na yin wani zagaye ne don ganin yadda cibiyoyin lafiya ke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar, tare da tabbatar da cewa suna bin matakan da suka dace don tsare lafiyar jama'a. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu a Kano ta bayar da umarnin duba kwakwalwar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Hakan ya fito daga bakin alkalin kotun Ibrahim Sarki Yola bayan malamin ya gaza amsa tuhuma ko guda ɗaya da ake yi a kansa. A yau Alhamis kotun ta sake zama don sauraron karar da gwamnatin Kano ta shigar a kan malamin, wanda take zargin yana yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da yin kalaman tunzirin ga jama'a. Lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun soki yadda kotu ke jan kafa akan shari'ar. Sai dai alƙalin ya ce tuhumar da ake masa wajibi ne sai an ji daga ɓangaren shi. Alƙalin kotun ya gabatar da wasu tambayoyi ga malamin da ake tuhuma wanda ya gaza amsa ko guda ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi masa. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 16 ga watan Satumban da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Gwamnatin Kano ce ta yi ƙarar Sheikh Abdul Jabbar Kabara bayan ya buƙaci a shirya muƙabala. A yayin muƙabalar kuwa malamin ya ce babu isasshen lokacin da zai iya bayani akan kalamansa. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta zargi ƙungiyar Amnesty da goyon bayan ƙungiyar IPOB masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce ƙungiyar Amnesty na goyon bayan 'yan IPOB da ayyukan da suke aikatawa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci ƙungiyar da su binciki jami'ansu waɗanda suke babban birnin tarayya Abuja, domin suna zargin akwai wasu da suke son farantawa 'yan ƙungiyar IPOB. Gwamnatin ƙasar ta zargi Amnesty da kambama al'amuran tsaron ƙasar, wanda rikicin 'yan IPOB ya yi sillar rasa rayukan mutane masu yawa. Sannan ana amfani da ƙungiyar Amnesty wajen rufe manyan laifukan ƙungiyar IPOB wanda suka tafka a watannin baya. Gwamnatin shugaba Buhari ta ce za ta ci gaba da aiki tukuru don ci gaba da yakar ta'addanci a ƙasar. A baya sai da jami'an 'yan sanda suka ayyana ƙungiyar IPOB a matsayin 'yan ta'adda bayan samun su da kai hare-hare wajen jami'an tsaro tare da hallaka mutane bayan mallakar makamai da kuma kuɓutar da wasu masu laifi da ake tsare da su. Rundunar sojin Najeriya ta ce, wato rundunar sojin Najeriya ta ce ta miƙa tubabbin mayaƙan Boko Haram 565 ga gwamnatin jihar Borno. Kakakin hukumar Brigadier Janar Bernard Onyeuko shine ya sanar da hakan a yayin taron manema labarai da ya gudana yau a Abuja. Ya ce sun miƙa tubabbin mayaƙan Boko Haram ga gwamnatin Borno don ci gaba da ɗaukar matakin da ta shirya ɗauka a kansu. Kakakin ya ƙara da cewa daga ranar 12 ga watan Agustan da ya gabata zuwa ranar 1 ga watan Satumba wanda muke ciki, akwai mayaƙan Boko Haram guda 5,890 waɗanda suka miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai. Daga cikin mayaƙan da suka miƙa wuya akwai kwamandoji, wato akwai kwamandojinsu a ciki. Sannan mayaƙan sun ajiye makamansu masu yawa, daga ciki akwai manyan bindigu ƙirar gida da na waje. Sannan an samu nasarar cafke wasu mutane bakwai waɗanda ke kaiwa 'yan bindiga bayanai, kuma tuni suka miƙa su wurin da ya dace don gudanar da bincike tare da ɗaukar matakin da ya dace a kansu. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace ɗalibai da malamai a wata makaranta da ke jihar Zamfara. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan da aka sanya wasu sabbin dokoki a jihar da nufin daƙile ayyukan 'yan bindigan da suka addabi jihar. Daga cikin ɗaliban da aka sace akwai maza da mata a cikinsu. Wani malami a makarantar ya shaida cewar an sace ɗalibai 76 gaba ɗaya, maza daga cikinsu su 23, sai mata su 53.
Haka kuma babu wani jami'an tsaro da ke kula da makarantar. A sakamakon haka gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun da ke faɗin jihar. An rufe dukkanin makarantun firamare da sakandare da ke jihar Zamfara. Sannan gwamnatin ta sanya dokar hana fita da daddare a dukkanin ƙananan hukumomin jihar. Kuma an baza jami'an tsaro domin ganin an ceto ɗaliban da 'yan bindiga suka sace. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.